To, assalamu alaikum. Wannan labarin na Bana Bakwai labari ne wanda ya samo asali ba tun yanzu ba, saboda ba zan manta ba, a shekara ta 2009, 2009 kenan, mun yi wani fim mai suna Bana Bakwai, inda muka so mu dan dubi matasa da kuma irin halin da suke tsintar kansu a wannan zamani yadda yake. Bayan shekara 10 sai na ga cewa wannan abubuwan sun mafi yawa yanzu a cikin zamani. Wannan shine dalilin da ya sa na ce to wannan labarin mai yiwuwa ya riga lokacinsa, bari mu sake dawo da shi.
Action!
To, na farko dai, da labarin nan ya samu, mun zauna mu wajen guda wajen mu 12 ko zuwa 13, muka zauna muka yi rubutun nan da mu da su Maje Alhaji, su Nazifi Asnanic, su Nazir Alkanawi da sauransu. Muka fara tattaunawa, muka yi script conference kenan. Muka tattauna gundarin shi labarin tukunna, kowa kuma ya kawo wato tashi ideyar da kuma abin da ya sani a fannin rayuwa wanda ya taba labari irin wannan. Abin da muka fara yi kenan. Bayan mun yi wannan mun gama, sai kuma ya kasance rubutun ƙarshe da Nazir Alkanawi da Ibrahim Birniwa da kuma ni. Ibrahim Birniwa ya ɗau wani ɓangare, Nazir Alkanawi ya ɗau wani ɓangare, suka yi rubutu akai suka gama, suka turo min gaba ɗaya. Ni kuma sai na haɗa ɓangarorin guda biyu, na yi kuma ɗan sauran gyare-gyaren da ake buƙata a yi, saboda ya kasance an samu flow daga farkon labarin har zuwa ƙarshen sa.
Na kira ka ne dan na ga take-taken cin amana tsakanina da ni da
Wannan wani irin rashin adalci ne? Ta ya za a yi a kama yaro da laifi irin wannan na fyaɗe, kawai wani ya zo ya karɓe shi?
Ya kamata al'umma su farga su gane halin manyan nan namu. Wallahi su suke haukata mana yara.
A to, magana casting ɗin fim ɗin, gaskiya mun ɗan sha wahala da ni da producers ɗin Nazifi Asnanic da kuma Abubakar Bashir Mai Shadda. Mun ɗan sha wahala yayin casting ɗin fim saboda akwai matasa da dama a cikin masana'antar nan. So sunaye da yawa sun shigo yayin da muke ƙoƙarin yin casting ɗin. To amma kuma mutum baya wuce rabansa, wanda raban shi yake ciki dole da ƙarshe shi zai yi. Mun duba abubuwa kamar irin su jajircewa na mutum yayin da ake aiki, saboda aiki ne wanda yake buƙatar lokaci sosai. Da mun yi kusan sati 3, sati 3 ma muka yi muna aikin nan. Duk da dai ba lokaci ɗaya muka yi aikin gaba ɗaya ba, amma muna buƙatar mutane da su iya jure wannan. Sannan shi kansa a yayin da ake ɗaukan, dole sai mun tsaya mun yi la'akari da shin waye zai iya jure abu na wahala kamar su guje-guje, su faɗa da sauransu a ciki. Da mun yi la'akari da irin wannan abubuwan wajen yin casting ɗin nan.
Ranka daɗe.
To, a yadda duniya ta zama yanzu, ana iya samun producer guda biyar ma ko 10 ko biyu ko ɗaya a cikin fim. A wannan ɓangaren namu ne, yawanci a harkar fim zaka ga kusan kowane fim mutum ɗaya ne a matsayin producer, amma ana samun producer fiye da ɗaya. Abin da kawai ake buƙata shine a tsakanin producers ɗin idan aka samu fahimta shikenan, wannan zai riƙe can, wannan ya riƙe can, kuma a dinga aikin tare. Wannan shine dalilin da yasa aka samu producers guda biyu a cikin wannan aikin. To, hakika mutane sun mun wannan tambayar da dama, waƙoƙi nawa ne a Bana Bakwai, waƙoƙi nawa ne a Bana Bakwai? To, in aka tsaya aka duba da cewa labarin cikin fim ɗin labari ne wadda babu lokacin waƙa a ciki, labari ne wadda wani abu ne da ya shafi al'umma, ake so kuma a isar da saƙon nan, ana so kuma mutane su kalle shi, su fahimce shi, su gane cewa abu ne that is very serious, a ga seriousness ɗin. So lokacin nishaɗi babu a ciki, shi yasa ba a buƙatan a ce an ta tafi wannan hutun na waƙa. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, Jaruman da aka haɗa fim ɗin, kowa ana ƙoƙari a ga cewa an mashi adalci, kada wani ya ga kamar an tauye shi akan role ɗinsa da zai a fim ɗin. To wannan ya haifar da dalilin da ya sa muna da ƙarancin lokaci da mu aiki da shi. Idan muka sa waƙoƙi za su cinye lokaci. Duk da irin wani abubuwan suna da cikin abubuwan da muka yi la'akari. Sai waƙar Olale ita ce kaɗai waƙar da ta zama tana cikin fim ɗin, ita ma kuma mahallinta ne zo haka, dole sai an sata. So ita waƙar Olale, ko Bana Bakwai na da da muka yi, idan mutum ya kalla zai ga cewa akwai wani muhalli da aka wata waƙa Sallama So, to kusan wani ita ce ta mai gurbinta. Da farko dai lokacin da aka yi wannan waƙar, abin da na fara tunani shine muna buƙatar mutane wanda ba wai sun iya rawa kawai ba, a'a, waɗanda mutum ya iya rawa ya laƙanci kuma yadda ake hawa waƙa, yadda zaka hauta, kana da wani style naka. So wannan shine dalilin da yasa na yi tunanin Asiya Chair Lady da kuma Nasir Sadiq, wato Nas kenan. Saboda kowa ya kalli mutum biyu ne ya san cewa gwanaye ne wajen rawa a cikin dai matasan nan na zamani, suna daga cikin waɗanda ta wannan fannin gaskiya sun ƙware. Wannan shine dalilin da aka shigo su. Kuma a lokacin da za a yi wannan waƙar, a inda muhallin ya zo, akwai al'amura wanda wasu daga cikin 'yan Bana Bakwan nan suke ƙoƙarin su shirya. So saboda haka mutane kallon waƙa zai ga suna shigowa ɗaya bayan ɗaya, kowa da lokacin shigowarsa da kuma mission ɗin da yake tafi da shi da kuma saƙon da ya sayar. Wanda dai kalli tsaya kalli fim ɗin, insha Allah zai ga dalilin samun muhallin wannan waƙar a wannan gurin, dalilin hawa wannan waƙar da su biyun nan suka yi, da kuma mutanen da suka shigo waƙar, menene dalilin da yasa suka shigo.
Zan mishi olale wanda ya taso. Ga dama, ga dama, zo zauna tabarma, tabarma, tabarma. Soyayyar alfarma.
A matsayin na director, akwai scene biyu da nake so a fim ɗin nan. Scene ɗin farko na fim ɗin, inda ake fara establishing ɗin su 'yan Bana Bakwai ɗin, a lokacin da aka san halayyarsu da ɗabi'unsu da makamantansu. To abubuwan da suka faru a wannan scene ɗin na guje-guje da rigima da sauransu, to wannan abin shine abin da ya burge ni a wannan scene ɗin na farko. To scene na biyu kuma da ya burge ni shine akwai wani scene da muka ɗauka inda wani character Bala, character Sadiq Sani Sadiq kenan, yake fusata, yake kai wa wani character daban mai suna Iro, character da Ramadan Booth yayi, ake rigima. To abin da ya burge ni a wannan scene ɗin, ba wai kawai an yi faɗa a scene ɗin ba, technique ɗin ɗaukan scene ɗin, space ɗin da muka using, movement, ga kuma cast da yawa aka dinga yi. Wannan abin yana da cikin abin da ya burge ni because it was very challenging. Mun yi wajen wata awa 7 zuwa 8 muna shooting wannan scene ɗin kawai shi kadai. Shi kuma ɗayan da na fara faɗa na farko, kusan rana guda ma muka ɗauka muna shooting ɗinsa. So wannan scenes guda biyu su ne suka burge ni saboda yadda muka sha wahala a scenes, kuma bayan mun sha wahala da na zo nake kallo sai na ga wahalar ba ta tafi a banza ba, an samu abin da ake.
To, fim ɗin Bana Bakwai yana da wani muhimmin saƙo da ke aikawa al'umma. Saƙonnin kuma sun shafi matasa ne. Na farko, matsalolin da ke mata ke fuskanta a auratayya. Na biyu, rashin aiki, halin da ke jefa matasa. Na uku, gurɓacewar tarbiyya a zamanin nan, yadda hanyar da take sa matasa a ciki. Sannan kuma yadda ake samun wasu mutane suke hurewa matasa kunne da kuɗaɗe su saka su cikin wasu abubuwa wanda bai kamata ba na ta'addanci. Duk irin wani abubuwan suna ƙunshi a cikin wannan fim ɗin mai suna Bana Bakwai. To, abin da cewa in kallo game da fim ɗin shine, to, akwai wani abu da Bature ke cewa infotainment, wato kana isar da saƙo ta hanyar nishaɗantar da mutane. So duk wanda ya je kallon wannan fim ɗin zai ga nishaɗi, sannan kuma zai ga saƙo wanda ya kamata a ce matasan zamanin yanzu sun sani.